Mai ba da magani.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na kula da lafiya. Shirin kula da lafiya shiri ne da gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau yake kawo muku. Kada ku manta, shirin kula da lafiya shiri ne da yake yaye mana duhu game da cututtukan da suke damun mu. Sunana Rabi'atu Lawal Adam, inda muke tattaunawa da Dr. Bashir Ibrahim Gusau, FMC Gusau, shugaba a asibitin Nagonga Clinic da ke Sabon Gari Gusau. Dokta, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masu kallo, bari mu kuza a cikin shirin namu kai tsaye. Kada ku manta, za mu tattauna ne game da haihuwa bayan CS. Dokta, ka ji maudu'in da mu tattauna a kai.
Babu shakka akwai maudu'ai da yawa, amma idan muka ga wani matsala ta kunno kai kuma tana sa mutane na rasa rayukansu, saboda faɗakarwa, saboda gudun kada irin wannan ya sake faruwa, to sai mu ɗauko wannan maudu'in. Shi yasa muka zaƙulo wannan maudu'in na mace ta haihu bayan an yi mata aiki. Idan aka ce CS, ko a Hausance mutane sun gane tiyata ce wadda ake yi ma mata a ɗebe ɗanɗan da suka gaza haihuwa, ko kuma ga ƙasashen da suka ci gaba ba lalle sai sun gaza haihuwa ba, mace za ta kai kanta a can ƙasashen Turawa, baturiyar mace za ta ɗauki ciki ta je ta ce, to cikin gaban su in haife shi da kaina, a yi mini CS. To wancan ɓangaren kenan. Amma CS tiyata ce wadda akan yi a sanadiyyar wasu dalilai masu yawa. Yala Allah ɗanɗan ne ya yi babba, ita matar ba ta iya haihuwar shi, ko ko ya zo wurin hita ne sai ya zo ya ƙage, abin da ake ce ma CPD, ko ko ita matar ta yi gajeranci sosai kuma kunkurun ta ƙila bai buɗe ba yadda ɗanɗan zai iya fita, sai mu ga da mu barta ta yi naƙuda gara mu je a cire ɗanɗan nan kada ita ta samu matsala, ɗanɗan kuma ya samu matsala. Sannan akwai ɓangaren ɗanɗa, idan muka ga da cewa ɗanɗan numfashin shi yana ƙasa ƙasa, daɗewar da za ta yi ta haihu da kanta za ta iya rasa ɗanɗan nan, musamman in ɗanɗan na farko ne. Sai mu ce ya kamata mu je a ɗebe ɗanɗan nan saboda haihuwar farko ba za a cika son ɗanɗa ya zo babu rai ba. Sannan idan kuma mace aka ga tana da hawan jini babba, hawan jinin ya ƙi sauka, duk maganin da aka sa ya ƙi sauka, sannan jikinta ya kumbura, sannan tana da alamun ta yi fisge-fisge, abin da ake ce ma tsinkau-tsinkau. To saboda ceto rayuwarta da kuma wasu abubuwa sai mu je mu cire ɗanɗan. Saboda idan aka shiga maganar tsinkau-tsinkau, da zarar an cire ɗanɗa ta hanyar tiyata, to za ka ga da cewa wannan placenta ɗin ita ce dalili. Cikin placenta ɗin, placenta na nufin uwar da ta riƙe ɗanɗa ta ɗaura ta ga mahaifa, da an haifar da ɗanɗan ta CS za ka ga wannan abun ya sauka. Da dai abubuwa da yawa, mace ce mai diabetes bai iya sauka, ga sunan dai suna da dalilai da yawa, shi ake ce ma CS ga shimfiɗa. To abin da an maudu'in shi ne haihuwa bayan CS. Akwai wasu mata waɗanda suka samu kansu da jarabawa da cewa duk haihuwar da suka zo sai dai an yi CS ɗin nan. In ta haihuwa ta farko ce, tun haihuwar farko ake ganewa ba ta iya haihuwa, sai ta sa aka yi mata CS. To ko da ta biyu ta dawo, sai kuma aka ga the same matsala ce, sai aka ƙara CS biyu. Kin ga CS biyu kenan. To akwai matsala matuƙar gaske saboda mutane ba su da faɗakarwa sosai game da wannan. Mutane za su yi ta ruɗa ta su ce a'a, to ya za a yi, har dai musamman ƙasar Hausa, idan mace ba ta haihu gida ba, har dai haihuwar hwarin, har dai a ce tana da ƙawaye ko 'yan uwa wanda aka yi ma aure tare sun haihu su da kansu. Za ka ji tsofaffin nan na camfawa da cewa me zai sa ki je asibiti, ko kuma su yi ta zuga mijin da cewa ita ma me ya shafe ta da ba za ta iya haihuwa gida ba. Saboda ƙarancin sani da kuma rashin gane cewa haihuwan nan gida tana da haɗari, sai a ce matan nan ta zauna gida ta haihu. To wannan yana da haɗarin gaske. Shi yasa idan mace aka yi mata CS na farko, to muna iya ba ta wani dama na ta haihu da kanta.
In na farko
In na farko ne. Ko shi ko yana da dalilai da yawa da zai sa mu ba ta dama. Wannan shi ake ce ma vaginal birth after cesarean section, wato VBAC a likitance. Wato bari mu gani wannan matar, har dai idan dalilin na farko ba dalilin da zai sake dawowa ba ne. Misali, a ce mace ce an haifar da ɗanɗan saboda ɗanɗan shiɗar shi ta yi ƙasa. To kin ga kowane ciki yana iya zuwa da nashi kamannu.
Eh,
To ba da nashi, ba lalle ba ne ciki na biyu ɗanɗan ya zo ya gaza shiɗa. To idan muka ga ɗanɗan lahiya lau, Bai bi wancan ɓangaren da ya bi na ciki na farko.
Na farko ya bi.
Ai sai mu ce, a to bari mu gani in za ta iya haihuwa ko shi ko sai mun duba mun auna kunkurunta. Akwai yadda muka yi mu aura circumference ɗin in za ta iya haihuwa, a gani ba za ta samu laƙewar ɗanɗan ba idan tana da naro ko kuma akwai wannan kuma wani maudu'i ne daban na kala-kalan kunkurun mata da ke iya haihuwa.
Gano in za ta iya
So idan muka ga komi nasu daidai ne, sai mu ce bari mu yi VBAC. Idan muka ce mu yi VBAC, sai likita ya zauna da unguwar zoma da nurses, a yi alerting ɗinsu da cewa matan nan fa an taɓa yi mata aiki. Saboda haka kowane abu ta yi ku je ku duba. A buɗa mata partograph, wani graph ne wanda ke ɗaukar yaya mace take ƙara wurin haihuwa da sauransu. That is CS na farko kenan. Amma idan aka ga an gwada ba ta haihu ba, aka sake komawa tiyata da ita, kaga CS na biyu kenan. To idan mace ta samu CS na biyu, to yawancin likitoci wanda ɓangaren haihuwa sun ce ya zama kamar lissahi, kamar a ce ɗaya a haɗa da ɗaya zai baka biyu. To haka CS biyu zai baka CS na uku. That is in ta sake samun ciki, kada ka yi wata muhawara na tausayawa ko ka ce kai bari dai in bari matan nan ko za Da ta zaran ta samu CS na biyu, abin da za mu rubuta in ta zo wurin awo, za mu sa da jan biro two previous CS, wato tana da CS guda biyu.
Ko za ta haihu da kanta. CS.
Yadda in ni an likitan da na duba ta yau, gobe ba ni na duba ta, ko satin da zai zo ba ni zan duba ta ba, da ya ga jan biro an rubuta zai ce okay, wannan da ta kusa kusa da naƙuda, kawai a yi tiyata da ita. Kaga CS uku kenan. To idan CS na uku ya faru, to maganan ma a batta ta yi trying bai taso ba.
Dole CS ɗin za.
Eh, dole CS da ta ci gaba da CS, ita jarabawa ta kenan daga Ubangiji.
To babu wani ƙa'idoji da za a bi bayan an mata CS biyu ta wa'inda za a bi ta haihu da kanta?
Dole.
Dole sai an yi CS ɗin.
Eh, dole sai an yi CS. Kin san dalilin yin CS, Rabi'atu? Akwai abun da yasa, saboda tsagawa ake yi. Idan muka shiga da wuƙa saman cibiya, wai sama ƙasa, abun da ake ce ma lower segment na ƙasa ga mace muka yanka, aka shiga can ciki har aka iske mahaifar da a can ciki. To yankan ya kasu kala kala. Akwai yankan da ake ce ma classical incision, wanda ake yi tsaye ga mahaifar tun daga kan mahaifar har ƙasa, shi aka ce ma classical. Akwai wanda muka yi gicce ƙasa, shi aka ce ma lower segment incision. Akwai wanda ake ce ma J shape D wanda ka yanka ya danganta daga abun da ka isko. Sai a yi shi yayi kamar J, a yanka ƙasa yayi sama. To abun da ke faruwa shine duk macen da aka yi ma wannan na tsaye, to akwai abun da ake ce ma fashewar mahaifa. Idan muka batta ta sake haihuwa da kanta, aka ga ɗanɗan nan ya kai wajen kilogram 4, to wannan girman ɗanɗan, saboda mahaifa buɗewa ta kai yadda kin ka san mabusa ka hura ta, za ta yi ta buɗewa. Idan ɗanɗan ya yunƙuro da ƙarfin shi yana son ya hita, abun da zai faru nan inda mun ka yanka zai ta buɗewa shi ma. Idan ya buɗe sai ya fashe. Idan ya fashe sai kan ɗanɗan ya yi sulu ya fito, maimakon ya fito ta ƙasa sai ya ta ihu cikin ciki. To kin ga ba za mu bari ta haihu da haka nan ba.
Gaskiya.
Sannan in ma ba wannan yankan ba ne na sama, yanka na ƙasa guda biyu misali, lower segment kenan. Idan biyu ne aka yi kuma ba a daɗe da yin wannan na biyu ɗin ba sai mace ta samu ciki. Kin san a Hausance muna ce mashi rorotsa. Ciki CS ɗin da an kai mata bai wata 6 ba sai ta sake samun wani ciki. Kuma muka yi muka yi a san yadda za a yi da cikin nan, ba wai ana nufin a zubar da shi ba, su dai shawarwari sai ta ce sai dai ta haihe shi. To irin wannan yana sa nan inda aka yanka shi ma in naƙuda ta zo ya ɓare, a samu abun da ake ce ma uterine rupture. Shi yasa ba wai ba mu son a batta ba, mu ma mun hiso idan muka batta ta haihu da kanta aikin mu ya rage. CS yana da tsawon lokaci wurin ɗauka bisa ga haihuwa. So shi yasa ma aka canfa asibitin mu FMC da cewa wai sai ki ji mata suna faɗi cikin gari, kada ki je ɗakin haihuwar nan saboda kin je ba abun da za su ce sai dai a miki CS. Wanda ba haka nan ba ne, Rabi'atu, CS kamawa ta kai.
Tabbas.
Idan ta kama a cece ki a ceci ɗan ɗan, to babu makawa dole sai an shiga cikin tiyata ɗin nan don a ceci rayuwa.
Haka za a yi.
Sannan CS guda uku ya wajaba a yi miki na huɗu. Kada ki yadda ƙauye ko ƙawaye ko wasu likitoci da ke kiran kansu likitoci a chemist ko kuma a can ƙauye waɗanda ke cewa a'a kai ai komi na Allah ne, ki zauna nan ne ni zan kalli naƙuda ki kuma za ki haihu.
Wannan ai duk maganganun likitoci ne, komi Allah ke yi. Tabbas Allah shi ke yin abubuwa. Akwai abun da ake yi amma ilmance, wanda an gani ya faru, mahaifa ta fashe ba ɗaya ba biyu ba, wanda ya kai sanadiyar mutuwar ita uwar, ɗan ɗan ma shi ma ya fito babu rai. To kin ga da ai haka nan gara a ƙara shiga a miki CS ɗin nan in haka ce jarabawa taki. Amma a yawanci idan muka yi CS huɗu na mace na haihuwa, to abin da muke ba mijin shawara a ɗaura mahaifar. Saboda yau da gobe ake gudu, idan ta yi ciki na biyar ɗan ɗan ya zama macrosomic, wato babba ne, to gaskiya yana iya fashe mahaifar ko tana cikin naƙuda ko ba ta cikin naƙuda.
To masu kallon mu, da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu na kula da lafiya zai ci gaba.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Idan yanzu kuka shigo a cikin shirin namu, muna tattaunawa ne akan haihuwa bayan CS. To dokta, menene alfanun haihuwa ta hanyar CS da kuma mace ta haihu da kanta?
A shimfiɗa da na yi na farko, kowannensu yana da haɗari. In fact, shugabanninmu na nan ɓangaren haihuwa sun sha faɗa mana, mace idan ta samu ciki, komi lafiyarta, komi komi nata daidai yake, abu ne mai haɗarin gaske. Haɗarin gaske abin da ake nufi, cikin ƙanƙanin lokaci cikin da muka awo ANC komi lafiya lau yana iya rikida ya zama wani abu daban, ko kuma ya birkice ana cikin awonta ya zama gicce. To ɗanɗan da ya zama gicce CS ne. Sannan kuma mace tana iya samun zubar jini, abin da ake ce ma postpartum hemorrhage. To shi yasa ake cewa ciki idan ba an haife shi ba, to mutum kada ya yi kwance ya ce a'a shi kenan naƙuda ce, ai za ta haihu, kowa yana haihuwa. Saboda haka matan da ke nacewa da cewa su lalle lalle gida za su haihu, saboda har yanzu na tabbata akwai mazan da ba su barin matansu zuwa asibiti.
Tabbas wasu ko awo ba su bari.
Ba su barin zuwa awo. Akwai ma wani wanda ina tsaye amma bai san muna wurin ba, doctors ne. Sai na je na cewa shi awon shin mata ne za su auna ki ko maza? To shi ne nan wani ya ce shi yaka faɗi yaka cewa a to ai kai babu bambanci ko mace ko namiji. Sai ce in dai akwai maza nan wurin wuce mu tai gida. Ni na ji haka. So kin ga irin wannan abun ni sai na gan shi kamar ya zama jahilci.
Gaskiya jahilci ne.
Saboda idan akwai matan likitoci gaba ɗaya, su ma mazan ba za su zo O&G ba ko kuma gynecology section su ce za su taimaka ma mata. Sannan kuma ba daidai wannan lokacin ya kamata ka kawo kishi ba, saboda lokacin ne na tarban rayuwarta da ɗanɗanta take ɗauke da shi.
Tabbas.
Mu likitoci idan muna busy ɗakin haihuwa, babu ma wanda ya kula da cewa mace ce yake dubawa, wagga jini, wagga na ihu, wagga na mi, kai ta kanka, ta kansu kake. Ballanta ma shi wannan mijin mai kishi ya yi tunanin matar shi ce ake dubawa ko wani abu, duk babu wannan.
Kishi.
Saboda haka za ki ga tsakin nan kuma suna cewa haihuwar farko ina ai ki zauna nan gida ɗin nan za ki haihu. A yi, a yi, a yi, a yi, a samu abin da ake ce ma CVD. CPD, cephalopelvic disproportion, kan yaƙi jituwa da ƙasanta inda zai hita, sannan sai a rungumo a yiwu asibiti. Ko da aka zuwa ɗanɗan ya shaƙi wa'annan ruwan ya mutu. Saboda haka bisa ga tambayar da kika yi mini, menene alfanun haihuwa mace da kanta bisa ga CS? Tabbas kowace mace za mu so ta haihu da kanta, ta haihu lahiya lau ba tare da an sa mata wuƙa ba, an yanka an fitar da ɗanɗan. Wannan shine priority na farko na likitoci. To amma akasin haka fa, idan ya samu akasi, kin ga dole ne a je a haihu gida, a haihu asibiti in ta kama a yi CS. Now matsalar shine ko kuma alfanu idan kika zo labor room, ɗakin haihuwa kenan, ƙwararri na tare da ki, likitoci na on ground, kowa na nan. So kin ga idan kika gaza haihuwar sai a je a yi abun da zai fitar da ki. In kuma kika haihu da kanki sai kuma a ji daɗi a sallame ki da ɗan ɗanki, kowa yana murna. Saboda haka alfanun haihuwa mace da kanta da kuma CS duk abu ne ya dangantaka daga yadda ya zo. Amma a taƙaice mace mai ciki tun daga ɗaukar cikin nan haihuwar shi, shawara ta ga mata shine a ko da yaushe su ɗebe ɗabi'an nan ta mutanen da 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 lalle lalle dawwamin Sai an haihu gida.
Sai an haihu gida.
Ki je asibiti, in Allah ya sa kin haihu lahiya fine, in ma har ta kama sai an miki CS, sai miji da ita matar ta rungumi ƙaddara da cewa haka Allah ya so, Sai a yi miki CS ɗin nan, makasudi shine ki tsira, ɗan ɗan ki ya tsira.
To dakta, wasu mata suna cewa ko da suna iya su haihu, sai suka ji suna cewa su ƙara a yanka su a cire ɗanɗan, saboda su suna jin labarin yadda aka cewa haihuwa yana da wahala, yana da wahala, ƙara su je a yanka su a fitar da ɗanɗan. To haka.
To kin ga rayuwa kenan. Yadda wasu su ba su suna gudun a je a yi musu CS, sai su zauna su samu matsaloli gida. Haka wasu za su kai kansu da kansu da cewa suna son a yanka. Ba wai dan ni da na yi can karatu can ƙasashen, na yi zama labor room ɗin Turawa ɗin nan, yawancinsu biyu bisa ukun su cewa suka yi musu CS. Su suna da nasu dalili. Gaskiya ita mace Baturiya ba ta cika son wasu abubuwa ba dai, wanda wasu abubuwa ne dai zai can nasu daban na Turawa. Ta hi son a yanka. Ba za ta so ɗan ɗaya biyu ta ƙasa gare ta ba saboda wasu nasu dalilai can. Su kuma matanmu nan ne mawuyacin abu ne in ga mace ta kai kanta ta ce a yi mata CS. Gaskiya ni dai ga practice ɗina na likitanci over years, nika jin bai hi in na ci karo da mace ɗaya, biyu zuwa uku ba waɗanda za su ce suna son kai masu CS.
Ba sai sun haihu da kansu ba.
Gaskiya ba, Ban nan ne dai ga namu yanayi, sai can Turawa inda ni karatu.
To dakta, ka ba mu masu kallon mu shawara akan duk da ka ba su, ka ƙara ba su shawara, ka ja hankalinsu kan su rinƙa zuwa haihuwa da asibiti, irin awo da kuma haihuwa ɗin in ya zo gadan-gadan.
Ku riƙa zuwa A wata kawar labarai ta gidan rediyo mun kwashe wajen mako 4 muna maudu'in awo. Kuma na bayyana abubuwan da awo yake kawowa na amfani ga mace. Ga waɗanda ba su yadda ba, ko har yanzu akwai wanda ya ce bai yadda da asibiti ba. To yanzu ilimi ne ka magana, ku riƙa tura matanku zuwa awo. Dalili kuwa, in matarka na da hawan jini ko ta samu ciki ta samu hawan jini a dalilin ciki, don akwai wannan pregnancy induced hypertension, ko kuma ɗanɗan nan babba ne, ko kuma ɗanɗan wata halitta ce kanshi ya cika da ruwa ba ta iya haihuwa ta yi. To ya za ka yi ka gane waɗannan abubuwan? Ba za a gane su ba sai wajen awo. Sannan cututtuka irin sida, HIV, sickle cell disease da makamantansu suna da nasu kalar yadda aka suka shiga naƙuda. Sannan mace wadda kowa ya sani ko Hausawa sun san da cewa mace mai ciwon suga tana haihuwar ɗan ɗa babba. To shi ne ya sa kaka ganin haihuwa gida ba a zo asibiti ba, sai a kawo mace jina-jina duk ƙasa gare ta ya jijjimu da makamantansu. Sannan ma akwai matar, duk abubuwan da nake faɗi experience ne. Akwai matar da ta dage, wannan saboda ban sani ba ilimin Islama ne ko menene, ta haihu ɗin sai uwa ta laƙe cikin mahaifa, ta ƙi fita, tana ta zubar jini. In fact, da maƙwabtan, don shi mijin baya nan kuma inda yake ba network. An kai an kai a ja ta, matan nan ta ce lalle fa in ba mijinta ya bata permission ba an ka samai ba inda za ta. Jini ko ina, ko da ake kawo ta ina ni ke duty ɗakin labor room. Ana gungura ta, ban ɗauko stethoscope ba ko abubuwan da zan auna ta, kawai sai matan nan tabban motsi, jini ya ƙare. To kin ga wannan haihuwa gida ne. Shi ma mijin ya kamata ya bada umarni in labor ɗinta ya zo ai a kai ta asibiti.
Tabbas, ko bai ba da umarni ba, tunda ita tana cikin shan wahala.
Exactly.
Ai ya kamata ta bi a je a kai ta asibiti.
Kuma bata dace ba uwayenta ba su tare da ita, su ma suna wani gari.
Kash.
To haka aka rasa wannan. To haihuwa asibiti tana da matu. Yanzu in wannan wurin mu ne placenta ta laƙe ciki, nan take da gaggawa ɗebe placenta ko kuma ɗebe uwa da ta laƙe yana da hanyoyi daban-daban mafi sauƙi. Da an cire an kai mata wa'annan alluran uterotonics wa'anda ke sa mahaifa ta matse ta fitar da saura ta zauna lafiya. Duk suna nan cikin labor room.
Amma can gida ba a sanya za a mata ba.
Eh, amma can gida ba su san ma menene ke faruwa ba, ballantana su biɗi me za su yi mata.
Dole sai asibiti. To masu kallon duka-duka, a nan za mu ja labulen shirin namu na wannan mako. Sai wani mako kuma zan ce muku sai ku tare mu domin ɗauke da sabon wani maudu'in namu. To dakta, muna godiya, Allah mai da kai gida lafiya.
Na gode ƙwarai ni ma.
To a madadin abokanan aiki, sai ni da na gabatar muku da wannan shiri na kula da lafiya, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku sai wani mako idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu.
Lafiya uwar jiki ta annabi.